Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin mu na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Kuro, shirin da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio and Television International, wadda kuma ke ba ku dama ku shigo domin yin tambaya, yadda muke kasancewa da mai zauren na Sheikh Adamu Muhammadu Kuro kai tsaye domin ilmantarwa da faɗakarwa da kuma ansa tambayoyin ku da ku da sunana Abubakar Yahaya. Kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri. A yau ma mai zauren ya kimtsa, ya shirya, kuma za a ɗora daga inda muka tsaya. A ci gaba da wannan karatu mai albarka da muke gabatarwa. Akan makallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kamar da muka saba ne kuma kai tsaye za mu tafi ga malam ɗin domin mu ji wata tsaraba ya shigo da mana da ita a cikin wannan zaure na shi mai albarka, domin mu ya zama muna matashiya kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo kamar yadda aka saba, ci gaba daga inda aka tsaya. Don haka ku ba mu aron kunnuwanku domin mu ji me malam zai faɗi a farkon shirin. Akan makallahu, da mai zan shirin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu da kuma kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da za mu buɗe shiri da shi, Malam Abubakar, abu ne wanda muka saba da yin sa, wato shi ne na hali da muke ciki da yanayin rayuwa kuma abubuwa da suke marasa daɗi. Kamar yadda muka sha faɗi cewa mutane suna ganin tsada tana hauhawa, rashin kuɗi yana yin ƙasa, darajar kuɗinmu tana faɗuwa, sannan masu waɗanda ba su da aikin yi suna ƙaruwa. Akwai wani mai rubutu da ya rubutu ya ce talauci shi ne sanadin musifu a cikin rayuwar al'umma. Sannan akwai abubuwan da suke jawo talauci, sannan kuma akwai abubuwa da suke magance talauci. Musulunci da ya zo ya kalli duniya da yadda ya same ta, sai ya buɗe ƙofofi ta yadda za a yi a samar da rayuwa wacce take mai kyau kuma mai inganci. Ya wajabta ma waɗanda suke da shi su fitar da zakka, kaga yana son ya kashe wani talauci kenan. Ya wajabta wasu ayyuka ko kuma ya zo da wasu ayyuka waɗanda suke samar da arziki. Ya kuma buɗe sana'o'i iri daban-daban. Duk kuma sana'ar da za ta jawo talauci, musulunci sai ya haramta ta. Misali, za ka ga zina ba sana'a ba ce, balle wata ta kama ɗaki ta rinƙa yi, za ta jawo ma al'umma talauci. Domin zina tana daga cikin abin da take sa Allah ya ɗauki arziki da albarka a cikin al'umma. To, kaga a gefe guda kuma a nan yanzu akwai masu ɗakunan ma zina ne kawai, suna nan suna yi. Waɗannan sun taimaka wajen lalacewar tattalin arziki. Musulunci ya zo ya kalli sayar da giya, shi ma abu ne wanda yake lalata sha'anin al'umma. Domin idan al'umma ta rasa hankali, to ba za ta kuma tunanin tattalin arziki ba, ba za ta kuma tunanin tattala ilimi ba, ba za ta tunanin tattala rayuwa ta kyau ba. Ya hana sayar da duk nau'in kayan maye. Yanzu ana sayar da kayan maye, Malam Abubakar, a fili matasa suke sha. So dama daga cikin musifar da za ta samu al'umma shine su tara matasa kuma su zama ba su da hankali, kuma su zama ba su da aikin yi. Wanda wannan ɓangaren shi kaɗai ya isa a ce gwamnati ta dawo tana faɗa da shi. Don haka rayuwa a yanzu ta shiga cikin wani irin hali wadda ba ta da kyan gani ko ba ta da kyan ji, ba ta da daɗin sauraro. Yanzu misali, Kaga yadda matasa suke taruwa akan wannan hanya saboda za a ɗauki aikin ɗan sanda. Yau kwana da kwanaki kusan sama da sati guda ko sati guda ana screening ɗinsu, har yanzu ba a san inda aka sa gaba ba. Kuma labarin da yake riske mutum 13 suke, 13,000 suke layi za su shiga screening ɗin. Amma kuma abin da watakila ba za a iya ɗauka ne mutum 300. Idan wato al'amura suka yi yawa, Allah yana hana ayyukan yi ne, sai baɗala ta shiga, ita ce zaman banza, sai shaye-shaye. Yanzu halin da muke ciki, Malam Abubakar, hali ne na wato kowa ya kai ya kuka a kansa. Domin yanzu in baka sani, in baka yi sa'a ma, har kawai sai ga wani ya shigo gidanka, kuma wani ne ya koro shi, kuma sakamakon ƙwaya ne, sakamakon abin da suka sha ne. To saboda haka musulunci ya zo ya tattali hankali, ya tattali mutuntaka, ya tattala maka ilimi, ya tattala maka sana'a. Domin dama a cikin waɗannan ne ci gaban al'umma yake. Dole tana al'umma tana da hankali, cikakken hankali. To yanzu da yawa daga cikin matasa ba wannan, babu sana'ar, babu addini, babu ilimin, kai uwa uba ba babu hankali da zai tuna wani abu ballantana ya shiga abin da ya kamata. To wannan ƙalubalen gaskiya yana fuskantar al'umma, ba gwamnati ce kaɗai ba. Muna kira ne har ga waɗanda suka tara kuɗi suka rasa abin da za su yi da kuɗi, babu aula su buɗe wasu masana'antu domin a rage wannan. A irin wannan yanayin ko ‘ya'yanka ka kai su wani ka tafi da su ƙasar waje su yi karatu, za su dawo su samu waɗannan. Don haka akwai buƙatar cewa a koma ga Allah, a yi abubuwa waɗanda suka zamanto sun dace. Rayuwa ta zama abin da ta zama. Yau ka ga kuɗin mu karyewa yake. Mu dai a musulunci abin da muka yi tsammani wannan abin ya kasance haka, babu wani abin da ya jawo illa ta'ammuli da bankuna da suke da riba, ko basussukan da gwamnatin ƙasa take karɓo mutane da ruwa. Ko an ƙi ko an so, wallahi kuɗin ba za su yi albarka ba, kuma kuɗinmu da wuya su yi daraja. Saboda wannan ribar ruwan ba su taɓa barin tattalin arzikin mutane yin gaba. Idan ka kalla ka ce laifin ƙasashe ne da suka bayar, ko me yasa kuka karɓa? Idan ka tsani Yahudawa kake cewa suna azabtar da mu, to ku me yasa kuka je kuka karɓa? Ai kuna da abubuwan da za ku ririta su, ku fito da sana'o'in ku iri daban, ballantana ƙasa irin taku wadda Allah ya mata albarka sama da irin wacce kuke zuwa ku karɓo bashi ba su samu albarkar da aka musu ba. To amma duka mun lalata, mun koma kawai shikenan a samu wasu tunani masu hankalin hankaka, masu neman na yadda ɗan wani ba nasu ba nasu kai. Su ne fa suke da tunani kawai su ce a je a karɓo. Yanzu an dinga runtumo bashi, ana ta runtumo shi, ana ta ɗibo shi, ana ta zubawa, a ce maka triliyan kaza, triliyan kaza, haka ake lissafi. To shi yasa kuɗin nan tun da riba ake karɓa da ruwa, wallahi Allah ba zai yi ma kuɗin mu albarka ba, kuma darajar su ba za ta ɗaga ba. Kuma dole mu zama kamar bayi, saboda waɗancan da muka karɓi kayan su abin da suke so za mu musu. Saboda haka su bautar da mu su yi duk abin da za su yi. To wannan shine abin da ya same mu, shi yasa kake ganin yanzu wai yanzu ana maka maganar dala ta kai 1,000 ko da 300 ne ko ma da 200 ne ko da wani abu mai kama da haka.
Da zo kuwa da wani abu.
To kaga kenan duk abin da muke son mu saya tun da dalar za a siyo, to akwai matsala a ciki.
Kuɗinmu kuma yana ƙara faɗuwa. Matasanmu suna shan ƙwaya. Makaranti an ƙara musu kuɗi, masu ɗan ƙoƙarin su yi karatu su ma za su yi dropping daga kan harkar karatu saboda babu kuɗin da za su biya. So wasu matasanmu sun tafi shan ƙwaya, wasu suna zanen baɗala zaman banza, wasu suna nan noman ya lalace, kasuwancin shi ma ya tasan lalacewa musamman arewacin ƙasar nan. To ina za mu sa kanmu? Shi ne muke da magana fafirru ilallah, to a koma zuwa ga Allah. Abin mamaki shi Ubangiji lokacin da ka ga wani abun tsoro kana gudun sa ne, abun tsoron kake gudu don ka tsira masa. To amma a wajen Allah lokacin da ka ga abun tsoro to wajen Allah ake komawa ba gudu masa ake ba. Saboda haka sai a koma wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Malam Abubakar, muna fuskantar danja ko mutane sun fahimta ko ba su fahimta. Maganar rayuwa a cikin gari ma tukunna, matasan cikin garin ya ka iya da su, ina maganar ƙauyuka. Wai fa ɗan rahama rahamar da tausayi shine suna cikin gari aiko? To ƙauyuka yanzu wace rayuwa suke? Allah kaɗai ya sani. Yanzu lokacin amfanin gona ne, amma kalli yadda amfanin gonan yake a yanzu in za a sai da shi. Nawa kuma aka samu? Nawa ne suke zaune ninkin ba ninkiya waɗanda ba su da aikin da za su? Suna jiran kawai a ce musu cas su yi ta cas. Ana jiran a yi ihu shi kenan sai a yi gaba. ‘Yan mata sun kasa auruwa, ko?
Gaskiya ne.
Samarin sun kasa auren. Yara sun kasa karatu saboda tsadarta, dama ba dukkansu ne suke karatun ba. Babu abinci a cikin gidaje. Ga tsada, ga kuɗin mu faɗuwa yake, ga makarantu sun tasan mu wani abu. Wace irin rayuwa ce haka? So akwai danja a gaban mutane, akwai danja ƙwarai da gaske. Wannan shi ne muke cewa to da talaka da mai mulki da mai kuɗi da wane ne sai an koma zuwa ga Allah. Idan wani yana tsammanin wai yana da kuɗi kamar ya tsira, ba ka tsira ba. Irin wannan fitinar ba wanda yake tsira a cikinta, har gwamnoni. Ha, yanzu kwanan nan nake ganin wani bidiyo, ban sani ba ko ka gani. Cikin Abuja aka shiga aka fasa gida. To wata 4 ko 5 nan bayan mun yi huɗu ba nake musu Abuja ba aljanna ba ce da za ta rasa 'yan ta'adda. Dan na ga manya-manya suna ƙaura suna koma Abuja suna kallon kamar ta ne matsera. Ba matsera ba ce. Babu matsera sai gurin Allah. Inda za ka je ka tsira shine gurin wajen Allah. Wani babba daga cikin manya a ƙasar ya kira da shekaran jiya yana cewa to ga abin da yake faruwa. Ya ce amma ya sha sauraron maganganun da nake yi akan waɗannan al'amura. Nake ai lokacin da ya zo. Lokacin da ya zo. To da haka ƙiri-ƙiri a ce maka a cikin Abuja headquarter Najeriya da a shiga a fasa gida kuma a saci mutum a tafi da shi. Ai matsalar ta kai matsala. Ka san dai tsoho ɗan shekara 70 ba zai iya wannan aikin ba. Ko?
Ba zai yi ba.
So kenan daga cikin matasa ne waɗanda aka samu masu yin wannan hali.
Sosai.
To Allah ya sauwaƙe, ba fata muke ba. Amma idan aka yi wasa abin gaba yake. Don haka kullum muke gaya ma gwamnatocin nan su fa kula. Maganar mutane su zo su taimako wani titi, wani waye, wani waye, duk ba shi ba ne. A koma a sake tsari. Maganar za ka zo ka ba wasu mutane a 10,000 10,000 ko 5,000 duk ba zai kai ko ina ba. Malam Bakar, yanzu an baka 10,000 za ta maka. To a samu wata hanya da za a bi a ɗora ka akan abin da zai rinka samar maka da wani abu, abin da zai shagaltar da kai daga barin wani mummunan tunani. Amma fa idan ka rasa ba mai baka, yunwa ta dame ka, wataƙila ga iyayenka, wataƙila ga iyalanka, to tunaninka ba zai canza. Ko kamar yadda wani daga cikin magabata ne ya ce, Abu Zarri ne ina tsammanin in dai ban manta ba, yake cewa ai ba zai yi mamaki ba mutumin da ya rasa abinci bai da shi, yunwa ta kwankwaɗe shi, bai da wurin kwana, bai da makoma mai kyau, yunwa ta kwankwaɗe shi, yake ba zan yi mamakin sa ba idan na ga ya zare takobi ya hau kan titi.
Haka Abu Zarri ya faɗa. Yace ba zan yi mamakin sa ba, saboda bai da abinci, bai da wurin kwana, bai da ilimi, bai da addini, kuma wataƙila ma ya sha wani abu. Yace to wannan ba zan yi mamakin sa ba idan na gan shi ya zaro takobi yana kan titi, sai dai in wulle kwana. Wannan hannunka mai sanda yake ma al'umma kan cewa halin da ake su, amma manya ba sa kula, ba sa ma jin waɗannan maganganu, ba sa kuma dawowa su tale.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi da wasu ayyuka da ake a ƙasar nan, gara duk a buɗe masana'antu a kama ma yaran nan aiki, ya fi mana sauƙi. Wallahi ya fi sauƙi.
Mm.
Ka zo kana yin wani titi, wani waye, wani waye, duk wannan wallahi ba shi ba ne. Ka samar wa waɗannan matasan ayyukan, ƙasar ta zama ta nutsu, kowa ya shagaltu da abin da zai yi.
Mm.
To da haka ne ƙasashe suke ci gaba. Da wannan kabar al'ummar ka cikin yunwa, kabar wane ne, kana wani abin da ba shi kenan ba, wannan duka ba zai kai mutane ba. Wannan shi ne, don haka a koma zuwa ga Allah.
Na'am.
A ƙarshe akwai, zan iya cewa ko sakatare ne na 'yan acaɓa, ya babu a ba 'yan acaɓa ba, 'yan keke da napep.
Mm. Mm.
Ya ce akwai saƙonni kamar guda huɗu, kuma muna ganin ya kamata mu gaya wa mutane.
Na'am.
Abu na farko ya ce duk wanda zai shiga keke napep ya yi ƙoƙari ya ɗauki lambar keke napep. Ko waye.
Mm.
Akwai wasu lambobi baƙaƙe a jikin keke napep.
Mm.
Ya ce idan musamman mata, duk matar da za ta shiga ta yi ƙoƙari ta ɗauki wannan lamba.
Na'am.
Ya ce dalili, su ne shugabanni, suna son a yi wannan kira musamman a irin wannan shirin don yana kaiwa saƙo da yawa. Ya ce duk abin da ya faru idan ka ba da wannan lambar za a gano mai mashin. Ya ce kuma ɓarna ce ta yi yawa, shi yasa suka sa wannan, shi yasa suka ce a faɗa. Daga cikinsu ana samun masu sata. Sannan ya ƙara da cewa ce duk inda mace ta ga mutum biyu ne kacal a gaban keke napep suna tafiya, kar ta shiga. Ya ce mu faɗa.
Mm.
In kin ga mutum biyu ne kar ki shiga. Mutum biyu ne kacal a gaba suke tare, to kar ki shiga. Wannan saƙo ya bayar, yana ji yanzu.
Mm.
Sannan ya ce akwai wasu da suke yawo da singileti da gajeren wando haka kawai. Za a gan suna tuƙa keke napep. Ya ce to irin waɗannan ma kada ku shiga. Abin da ya ce mu faɗa kenan a gaya wa mata, ya ce musamman mata yake wa magana. Su ne suka fi shiga hatsari da irin wannan. Amma a cikinsu akwai mutanen kirki, akwai bayin Allah, salihai nagartattu waɗanda suna aikinsu ne tsakani da Allah. Ya ce to amma masu waɗannan sifofin su suke ɓata musu aiki.
Mm.
To saboda haka su ɗauki namba. Ya ce kuma wani lokaci ɗan mistake kaɗan ake samu sai su gudu ma da kayanka. Don ya bani da misali, ya ce akwai wani ya sa janareto kuma sun gudu da shi.
Mm.
Ya ce kuma duk an kawo musu report. To sa'an nan na ƙarshe ya ce shi don Allah a yi kira ga mutanen da kayansu ya ɓata a keke napep.
Mm.
Akwai bayin Allah da suke ta kawowa kayan kuma ba a zuwa a karɓa. Sun rasa yadda za su yi da kayan.
Mm.
To duk wanda ya san ya shiga keke napep ya ɓata, sai dai abin da na yi kuskure ban abun nan ba shine ni ban san inda ofis ɗinsu yake ba.
Mm.
Domin mun haɗu ne a ofishin Rabano.
Mm.
Na je canjin takardun mota, shi ma kuma ya zo. To shi ne ya ce da Allah ya shirya samun, na ce a gaya mun kawai, ni ba a samu na, kawai in ka gaya mun mu rabu shi kenan, ka tafi inda za ka tafi, ni ma in tafi.
Na'am.
To wannan kuma na masa alƙawarin cewa za a yi sa. Don Allah waɗanda kayan su ya ɓata a keke napep to su yi ƙoƙari su bincika su san inda ofishin su yake. Ya ce mun kayan suna nan da yawa kuma ba a zuwa a karɓa, ba san yadda za su yi da kayan.
Na'am.
Wannan kuma shine kashedi ya ce saboda wasu suna shiga hannu masu yin wannan, wasu su ɓarayi ne, wasu su kuma masu irin abun nan ne da ba a so.
Mm.
Allah sauke.
Amin. Allah saka da alkhairi ya karama da wannan jan kunne. Da fatan an ji kuma musamman hukumomi da gwamnatoci za su gyara, su duba, su sake tsari domin a samu ɓullewa.
a cikin matsaloli da ƙasar take ciki. 08028117338 ko kuma 07036953846, lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin shirin a wannan lokaci. Ga mai kiran mu na farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Ina kiran ku daga nan garin Lagos.
To, na'am,
Ina yi wa malam fatan alheri, ina yi wa mutane fatan alheri.
Muna godiya.
Ina godiya.
Tambaya ta kamar haka.
Na'am.
Ni ne nake sana'a na kamar sana'a na sai da dawa ko gidan giya ko na bai kama da haka, sana'a dai mummuna dai haka wadda ba ta da kyau.
Na'am.
To sai ya zama na ƙungiyoyin addinai sai su dinga zuwa neman taimako wajena, kuma ina ɗaukar abin ina ba su kuma suna karɓa.
Mm. Mm.
Masallaci ko lasifika masallaci ko na abu haka suke zuwa min da zumma.
Mm.
To sai ya ga kamar madadin su mun wa'azi sai suna kamar ƙara mun ƙarfin gwiwa na ci gaba da yin sana'a, kuma sun san wannan sana'a ta ne.
Mm.
Shi ne nake yi wa malam tambaya ina matsayar yadda hakan yake a tsarin addinin musulunci.
Mm. Na'am.
Tambaya na ɗaya. Tambaya na biyu
Mm.
shine ina da manyan mota,
Mm.
kuma motocin nan sai an saya musu giya wuski an sa a motar sannan motar ta yi.
To.
Shin zan ci gaba da sayan giya ina sa wa motar, ya halatta?
Na'am.
Shi ne tambayar ta malam.
To madalla. Muna godiya daga birnin Lagos.
To na farko dai daga Lagos.
Mm.
Lalle abin da ya faɗa cewa ƙungiyoyin addini ya kamata su yi masa wa'azi, kuma wannan shi ne abin da ya kamata.
Mm.
Kuma shi ne ma abin da ya zama wajibi.
Haka.
Don haka idan sun karɓa kamar sun ƙarfafa abin da yake yi ya ci gaba.
Mm.
Inda hatta masu addini sun zo sun karɓa, to kaga kenan me za su faɗa?
Mm. Babu.
Dama abin da ya kamata shine su ƙaurace masa daga shi har dukiyarsa.
Mm. Mm.
Tunda shi da kansa yanzu ya ce aikin da yake mummuna ne.
Mm.
Kuma hasali sadakar ma da yake musu ba karɓa ba.
Mm.
Don haka kawai ya rabu da su, ya tuba ma Allah. Wannan ita ce gaskiyar magana. Su ma karan kansu ƙungiyoyin addinan ai munafurci suka yi.
Mm.
Ba su yi abin da ya kamata su yi ba, ba kuma gaskiya suka yi ba.
Mm.
Saboda haka idan da gaskiya ne, ya ce mu ba za mu karɓi taimakon ka ba sai dai in ka tuba. Ina jin an taɓa yin irin wannan da wani babban malami a ƙasar nan da wani mai sai da giya.
Na'am.
Ya ce idan kana so a karɓa, to sai dai ka tuba, ka daina wannan aiki. Amma a yanzu haka ba za mu karɓa ba.
Mm.
Yana safarar giya yana komai.
Mm.
Saboda hasali wannan sadakar ma da yake Allah ba karɓan ta zai ba. Don inna Allah tayyibun ne la yaqbalu illa tayyiba.
Mm.
Allah tsarkakakke ne kuma ba zai karɓa ba sai daga tsarki.
Na'am.
Don haka idan karɓan da wasu ma ƙungiyoyin addini suke, kada ya ɗauka wai wannan gaskiya ne, ba gaskiya ba ne.
Bai karɓu ba.
A'a, ba gaskiya ba ne. Su ma kawai munafurci suke. Ba su tsaya sun gaya masa gaskiya ba ne.
Mm.
Saboda haka sadakar kan ma yanzu da kake Allah bai karɓe ta ba. Sai ka tuba wannan dukiyar za ta dawo ɗayyiban.
Mm.
Idan ta dawo ɗayyiban in kai sadaka shine sai a karɓa. Satin da ya wuce muka huɗu ba akan illar riba.
Mm.
Wanda yake cin riba ba cewa aka in yi sadaka ba za a karɓa ba, Allah ba zai karɓa ba. Saboda dukiyar ba ta da tsarki. Ya mutumin da yake sai da giya ya zo yana yin abubuwa, Allah ba zai karɓa ba, sai dai son zuciya. Idan malamai ne suka sa masa son zuciya, wannan son zuciya su ne.
Mm. Ma ba aikin Allah ba ne.
Amma ba aikin Allah ba ne. Shi ne gaskiyar magana. Saboda haka ba zai yiwu ba in dai gaskiya ce to ka tuba ka daina wannan aikin.
Mm.
Kuma sun sani malaman sai dai su yi ƙarya, sun sani sai dai su yi ƙarya, sun sani. Inna Allah tayyibun, Allah tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiban.
Mm.
Dama inda ake cewa misali mutum ne haka kawai baka san aikinsa ba ya zo ya baka, to shi ake kira masturul hal, wanda baka san abin da yake yi ba kawai ɗauka yayi ya baka.
To wannan idan ka karɓa baka da laifi, saboda baka san me yake yi ba.
Mm.
Sannan kuma an hana ka ka bincike shi me kake yi ka samu kuɗin da ka bani, wannan an hana. A gane?
Mm.
Amma ya riga ya bayyana, kamar mace ne ta yi zina, wanda Allah ya ce kar ku ko ubanta ne ya ce kar a karɓi kuɗin da ta yi zina.
Mm. Mm.
Haramun ne sadaqul bagaya, wanda ta yi zina ta samu kuɗi, kuɗin haramun. Wanda ya sai da giya, kuɗin haramun. So ba zai zo yi abin nan ba, saboda haka duk waɗannan Allah ya tattara su ya ajiye su, baya karɓa. Malam, ka sani duk abin da kake yanzu da kuɗin giyar da kake magana, wallahi Allah baya karɓa. Mun gaya maka gaskiya. Idan wasu masu ƙungiyoyin addini ne suka zo suka ce maka kaza da kaza, to yaudara ce, ba gaskiya suka gaya ma ba. Gaskiyar magana shine in kana son Allah ya karɓe ka da sadakar da za ka yi, to sai ka tuba.
Mm.
Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa ya tuba, fantaha, to ya hannu, to sai Allah ya ce falahu ma salaf, abin da yayi a baya ya wuce.
Mm.
La tazlimuna wala tuzlamu, ba za mu ce ka zubar da dukiyar ba tunda yanzu ka tuba, mun gyara ta inji Allah. Amma baka tuba ba a wannan halin, malam, kuɗin haram kake ci. Gara mu gaya ma gaskiya, haramun kake yi. Kuma wallahi idan ka koshi da haram, wuta ce za ta kona ka.
Mm.
Duk wanda ya koshi da haram, to wuta fannaru aula bihi, wuta ita ce take. Dan haka ina baka shawara ka gaggauta tuba, ko masu za su zo su yaudare ka da sunan addini, za ka sai lasifika a masallaci, ba ka da lada. Sai ka tsarkake kuɗin ne Allah zai baka lada.
Mm.
Umar bin Abdul Aziz cewa yayi, ya ce idan ka dubi abin nan littafin nan na Alkalimu Tayyib, ya ce idan mutum ya zo da dukiyar haram ya gina masallaci, ku yi sallah a ciki, amma Allah bai karɓi aikinsa ba.
Mm. Shi ɗin.
Shi ɗin bai karɓa ba. Saboda sallar wannan abun ba zai hana abun nan ɗin ba. Wato wannan abun ba zai hana a karɓi sallar ku ba don kun yi sallah. Amma shi aikin da ya yi da kuɗin da ya yi ba za a karɓa ba.
Abin da yake tsammanin samun ba zai samu ba.
A bare samu ba. Don haka malam kawai kana asara ne, in kana tsammanin lada to baka da shi. Kuma shine gaskiyar magana.
Na'am.
Gaskiyar magana da za mu gaya maka kenan, ka ji tsoron Allah ka tuba daga wannan sana'ar.
Na'am.
Tambayarsa ta biyu da yake magana yana da motoci masu shan giya. Duk inda ka sai giya Allah ya tsine ma. Babu larura a cikin sayan giya. Saboda haka in ka sai giya ka ji ga duk motoci da ba sa aiki da giya sai wanda take amfani da giya za ka waye zai sayo maka giya? Manzon Allah ya ce wanda ya sai giya an tsine masa, wanda ya dakonta an tsine masa, wanda ya shayar da ita an tsine masa, wanda ya sha an tsine masa, wanda ya ci kudinta, wanda ya dakonta, mutum tara. Duk Allah ya la'ance su, kai ka zo ka sayi mota ka ce da giya za ta yi amfani. Idan ka saya Allah ne ya tsine ma albarka. Ni gaskiyar magana zan gaya maka, ba ruwana da maganar yaudara. Yau kuma ko gaba da gaba ka zo mu abin da za mu yi da kai kenan. Saboda haka in ka tura aka siyo giya don ka saka wa mota, Allah ya tsine ma. Manzon Allah ne ya faɗa. Kuma wallahi ba wani gyara ba wani ja da ba, ita iya gaskiyar za mu gaya maka. Saboda haka ne in da ka sai da su ka sai da su.
Kawai.
Ka nemo waɗanda ba su shan giya. Dan me mota sai an saya mata giya sannan za a yi aiki da ita? Wa zai siyo giyar? Ɗanka ko kai? Duk wanda ka aika ya siyo giya, annabi ya ce an tsine ma wanda ya siyo ta, an tsine ma wanda ya matso ta, an tsine ma kamfanin da ya yi ta, an tsine ma wanda duk ya taimaka mata, wanda ya dakonta ma an tsine masa. Wasa ake yi ne?
Mm. Ban.
In za ka gyara ka gyara, ka tuba ma Allah shine samun rahamarka. Ka tuba, muna gaya maka. Ka tuba ma Allah, ka gaggauta tuba, saboda baka san yadda Allah zai yi da kai ba. Wannan rayuwar rayuwa ce yar kasada.
Mm.
Yanzu nan sai a jika mutu. Idan ka kuskura ka mutu tsinanne, to wallahi tallahi tsinannen za a sha marka.
Mm.
Saboda haka gaskiyar magana ka yi ƙoƙari ka tuba ma Allah. Kuma waɗannan masu zuwa suna yaudarar ka da sunan ƙungiyoyin addini, duk ka rabu da su, maganar banza ne, ƙarya ne kawai, ba gaskiya ba ce.
Allah saka da alkhairi, da fatan ya ji kuma duk wanda yake da irin wannan ma zai gyara domin a samu da kuta. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An wuni lafiya mata?
Lafiya, wa ke magana daga ina?
Ina barka da zuwa Malam Bashir.
Na'am.
Ina magana da Maman Maryam Bolari.
Na'am.
Malam, na bar su an wani lafiya da biya.
Lafiya, mu je kan tambaya.
Mun gode wa malam, Allah saka masa da alheri, wannan faɗakar da mu da yake yi, da yake mana nasiha, yake faɗakar da mu.
Amin.
Muna godiya.
Ubangijin Allah saka masa da alheri, Allah ya masa biya masa da aljanna firdausi.
Amin, muna godiya.
Allah kuma ya gidan iyayensa, Allah saka da alheri, Allah gidan iyayensa, Allah ya ba da mama lafiya.
Muna godiya, muna
Amin.
Allah ba ku lafiya, Allah tashe ku lafiya.
godiya. Kuma Allah ya ji kan iyaye, Allah ya mana rahama.
Madalla. Na'am.
Muna godiya. Jazakumullahu khairan.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana daga ina?
Sunana Uwani Garba.
Na'am.
Ina wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Malam, dama akwai tambayar da nake so na yi, sai ko daidai da buɗe maganar da kai na masu nafe.
Na'am.
Kenan ya zuwa daidai.
Malam, dama ina so in san to me abin da na yi. Na hau keke napep ne, malam.
Na'am.
Sai ya ce min daga kwanan Jamila zuwa gadon Gabuka ₦100.
Na'am.
Hello.
Subhanallah.
Ya salam.
Kai,
Wayar ta katse.
za ta sake dawowa nan insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke magana daga ina?
Sunana Adamu Bashir Abdullahi daga Lebo Kwatas cikin Kano.
Na'am.
Ina yi wa malam fatan alkhairi, ƙoƙari na jajircewa da ke da akan al'umman Gombe da ma Najeriya gaba ɗaya
Muna godiya.
Na'am.
da ƙasa gaba ɗaya.
Muna godiya.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna.
Amin.
Amin, amin. Ubangiji ya haɗa mu a aljanna.
Sa malam ya gama lafiya.
Amin.
Amin, muna fatan Allah.
Fatan alkhairi ne da kuma cewa muna sanar da al'umma da suke sauraron wannan program din, malam ma zai karatu ƙarfe kafin gariba da isha yau a masallacin mu insha Allah akan shirka. Muna fata al'umma za su zuwa da haɗin kai, kuma Allah ya saka malam da alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya.
To wannan da ya yi amfani da rediyo ya sanar da laccar da za a yi kenan.
Muna godiya.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, na ga Malam Bakar Yahaya.
Yawwa, to barka da dawowa.
To da na hau malam ya ce min 150, ni haka Allah ya ishe ni kuma daga kwanan Jamila. Ina zuwa daidai kan gada inda zan sauka, na sauka malam. Na ɗauko 150 na baki, sai mun ce malama haka ba kuɗin ki ba ne.
To.
Sai na ce mishi 150 ka ce min, sai ce min shi nan duniya shi ba haka ba, na zan wuce sai zo ya sha gaba na, sai ce riƙe kuɗin nan. Sai na tafi 150. Sai na ce masa sadaka zan maka da shi irin na masa Hausa haka, sai ce min ke kawai sai kin bani 250. Ni kuma malam ba bani da shi ba ne, sai na ce wallahi haka kace min amma kai haƙuri. Sai shiga na ce ya ce min na barki da Allah za ki biya ni ranar gobe kiyama, ya ja na ni kuma akwai mai siyan awara a gurin. Sai na ɗauki 150 sai na bata, na ce wa yaran da suke wucewa sadaka na 150. To shine malam, wannan biyan a kiyama yana nan ko kuma sadakan nace Allah ya miki ladan? Shine dama tambayan da zan yi.
Na'am.
Kuma malam da ta sa da aka sake jan hankali, tabbas ni akwai wanda in suka hau mutum yanzu na ga keke na cin mutum ba na hawa, saboda akwai wanda ya kare mun ma zaki ta ba irin wannan hawa biyu. To sai na daina hawa. Shine kawai tambayan da zan yi malam.
Na'am.
Na muku fatan alkhairi.
Gama da
To alhamdulillah. Kamar da yadda ta ambata, shi ma wannan sakatare din nasu haka ya ji abu. Ya ce akwai marasa mutunci daga cikinsu. Wallahi abin da ya gaya mun kenan. Na kin yi amfani da kalmar marasa mutunci ne.
Gashi ta zo kuma.
Sai kuma yanzu gashi tawo. To gaskiyar magana su karan kansu masu keke napep ya kamata, tunda shi shugaba ne ko kuma yana daga cikin waɗanda suke da shi abin nan al'umma ce waɗanda suke cikin jagorancin. To ina ganin ya kamata su rinka tattara mutanen suna adiresin ɗinsu. Rashin mutunci ba shi ne ba. Yanzu ka ga ya ce mata 150. An je an sauka ya ce ba haka ba. Saboda wala an da rikici yake ne ba. In ya samu wata galala wanda ba abin nan ba shi kenan, sai ta ba shi 200 ta ja masa Allah ya isa. Shi ba zai dame shi ba watakila dan an ja Allah ya isa. To yanzu ya ce 150 kuma an ba shi 150.
50.
Sannan ya ce 200 aka.
Dama ba aiki ne ba ne. Sai a ce an riga an eh.
To dama ba a yi ka'ida ba ne kaga, amma an riga an yi ka'ida 150 an zo ka ce sai a baka 200, saboda wasu haka suke. Yana ganin a can in ya ce mata 200 ba za ta shiga ba. Amma idan ya ce mata 150 ta shiga, to in an zo sauka zai ce mata 200 ne kuma ya tara jama'a. Ai rinto ne, ai ba wani abu. Duk shi wannan Sakataren ya mun bayanai iri daban-daban waɗanda suke ɓata musu harkar sana'arsu.
Mm. Mm.
To su ma sai sun tashi tsaye. Don haka yanzu tun da ya ƙi karɓa ya kuma tafi ya ce gashi. So haƙƙinsa ne yanzu ba inda za ki same shi sai ki mishi sadaka da kuɗin.
Kamar yadda ta riga ta yi. Na'am.
Kuma da shawara ce tun daga farko da zan ce kar ta karɓi kuɗin don ta biya.
Mm.
In ya ga dama ya jefar da kuɗin a gurin.
Ta fita.
Ita ta riga ta biya. To amma da ya ce ta karɓa kuma sai ta karɓa, da bai kamata ta karɓa ba.
Mm. Na'am.
Kuɗinka ne yadda muka yi da kai, iya abin da muka yi da kai kenan, kuɗinka ne kuma na biya, in ma za ka yi sai ka san yadda za ka yi, na riga na baka.
Mm.
Saboda haka ba zan dawo kuma in sake karɓa ba.
Mm.
Amma tun da kuma ka karɓa, to shine yanzu in neman sa za a yi ba za a same shi ba.
Mm.
To sai dai ta masa sadaka kamar yadda ɗan Mas'udu yayi, ya ce ya Allah na yi masa sadaka.
Na'am. Na'am.
Idan mun zo lahira yana son a bashi ladan sadaka a bashi, in baya so to a dawo min da ladan sadakar sai a biya shi daga aiki na, shikenan.
Ka tara mu.
Wannan shine kawai, ba wani abu a ciki.
To, to Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina?
Sai da kyau ina muku alheri.
Muna godiya.
A fatan Allah ta cikin kwanukan shi da a kan jama'a, Allah ya saka maka tare. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen da kake mana na batun abun da kake na kasan addinin kan nan, Allah ya saka maka da alheri.
Na'am.
Muna godiya, amin malam.
Allah ya saka, Allah biya ka.
Amin, amin.
Amin, muna godiya.
Ka sa ma goyi ta kare shi ga masu mutum dan buran baban Arabi ko Kano.
To muna godiya muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, Allah shi albarka.
08028117338 da za a kira domin yin tambaya a cikin shirin da muke gabatar da. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Kuna magana da Zauriyar Kwanzu.
Na'am, me ya tambayar ka?
Kuna magana makarantar wani kairi. Wannan da kuma Ubangiji Allah saka maka da alheri.
Muna godiya.
Amin, amin, amin.
Amin, muna godiya.
Wato ina tambaya ne.
Na'am.
Jiya ne muna alwala sai daga wani yayi alwala da safa, to da ya wanke hannunsa, ya wanke fuska, da ya wanke hannu, ya zo wajen haka kuma bai fitar da safa ba, sai na gani ya caccafa hakan nan. To malam shi ne nake tambaya a kan shi.
Mm. Na'am.
Eh.
To min babu aula da ya kamata wanda ya yi aikin nan shi ya kamata a tambaya.
Mm.
Malam, me yasa baka wanke kafafuwanka ba kai shafa? Wannan ya kamata a yi. Saboda wanda ya aiki watakila ya fi ni hujja da zai iya badawa akan abin da ya yi.
Amsar abun ne.
Amma wani ne ya yi aikin ba ni ne na yi ba, kuma sannan ana tambaya na. Abin da dai na sani wadda ba shi da matsala shine ana shafa akan hufi.
Mm. Mm.
Wannan shine abin da na san bai da matsala.
Na'am.
Zaka in an yi shafa akan hufi wannan an yi daidai, domin hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shafa akan hufi.
Mm.
Amma na fi son shi wanda ya ga yayi abu, to shi ya kamata a ce an tambaya domin ya samu warwarar da hujjojin da zai iya bashi na dalilai.
Tun a wurin. Mm.
Amma yanzu idan wani ya aikata aiki kuma sannan ni kake tambaya in kare hujjar wani mai aiki, to ina ga kamar an saka da aikin da ba nawa ba.
Mm. Na'am.
Amma dai sarahatan a bayyane a fili babu wani shakku babu kokonto da hadisai da fuka ha'u su ne duk sun tafi akan shafar hufi.
Mm.
Wannan bai da matsala. Hufi wani takalmi ne wanda ake sakawa na fata, kuma matsalolin da suke ƙarƙashin hufi da safa ana ta tattaunawa tsakanin malamai.
Mm.
Wasu suna ganin eh ya kai a mata shafa, wasu kuma suna ganin a'a ai bai kai ba. To wannan kaga saɓani ne istinbat na malamai ne ba na waɗanda suke da abin nan ba.
Na malamai kuma. Mm.
Saboda haka kai tunda baka yi ba, shi wanda ya yi ka ƙyale shi, kai kuma ka wanke ƙafafuwanka shikenan ka ci gaba da sallar ka. Ni shawarar da zan baka kenan, ka daina bibiyar sai ka gano wani abu da wasu mutane suke ta aikatawa.
Na'am. Abun da wani. Na'am.
Yawwa, wanda ya aikata ya gamsu da dalilai ne, kai da baka gamsu da dalilan ba to ka kwara ruwa kawai ka wanke ƙafafuwanka ka je ka sallar ka.
Mm. Mm.
Wannan shine abin da ya kamata yi.
Na'am. To wannan kuma yana tambaya ne akan ƙarancin sadaki na aure, wadda misali kamar yadda ya ce, misali a ce a yanzu ƙarancin sadaki ke naira 60,000. To ga wanda ya ba da ƙasa da haka akwai auren ne ko kuma bai halarta ba?
Wannan matsala mun gama da ita, bana kuma sake shiga cikin ta saboda mun riga mun gama, domin sati 2 da suka wuce ba satin da ba mu yi wannan magana ba. Saboda haka na ga kamar matsala ce wanda take son ta zama wani controversial issue a cikin al'umma. Ni kuma bana son abin da zai zama irin wannan Abun nan ya danganta da limamin da aka zo ɗaura aure da ya ce kuma mai ya gaya musu menene tsakaninsu da uwar ya da ai da uban ya da shi uban miji da wane ne wani daidaito suka yi suka sa sadaki. Kawai su je su kare a can. Ni ba zan shiga cikin wannan.
To ashe ma ana daidaito tsakanin ɓangaren biyu, ana iya zama tattaunawa a yi daidaito.
Dama mana mace ba sai ta yarda ba da duk abin da ta yarda ta ce sadakinta ne, ai ba wata magana kuma da za a ce ana wani abin nan.
Abu ne mai sauƙi a irin wannan.
Amma ka san mutane suna son duk abin da ya zo da rikita rikita, wancan malamin ya yi magana, wancan ya yi magana, to shi ake son a yi ta yaɗawa saboda a kawo rarrabuwar kan al'umma. Duk abin da ya damu mutane kenan, kullum abin da mutane suke ba za su kalli maslahar abin da zai haɗa kan al'umma ba, suna neman masu abin da zai kawo matsala a tsakanin su karan kansu da malaman da mabiya. Yanzu dai ka dubi yadda aka mai da kafafen media ɗin nan, yadda suka zamanto kawai raddi, sai ka ga wani mutum yanzu yana cewa yanzu wane ya zazzafan raddi, to me kenan?
Sada zumunta na zamani ba.
Mutane madadin a sanar da su abin da zai musu amfani a tsakaninsu da Ubangiji, an zo an ɗauko wani abin da shi a shi kenan ba, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, magoya baya su ta yin comment. Mu ba ma buƙatar wannan al'amarin.
Ce ku ce.
Yawwa, saboda haka kawai wuce gaba.
Na'am, to wannan bawan Allah shi kuma kan sallah ne wanda yake yana da shagon aski kuma yana sallah a cikin shagon. Don shagon yana da tsafta ko takalmi ba a shiga da shi cikin shagon. So ya yi ci gaba da sallansa ba hotuna na abu mai rai.
Me yasa ba zai je masallaci ba?
To wannan kuma
Ya kamata a tambaye shi. Me yasa ba zai rufe shagon ya je masallaci ba, in an yi sallah ya dawo shagonsa sai ya zauna? Shagonsa masallaci ne? Ai bin babu aula abin da ya fi kamata a ja hankalinsa shine duk takunsa ɗaya zuwa masallaci ana rubuta masa lada mai kyau, ana kankare masa zunubi, ka gane, ana ɗaga darajarsa. Ya zai yi wannan asara? Ya fito ya tafi masallaci ya rufe shago. Wannan shine abin da annabi ya zaba masa, kuma bai kamata ya ɗauki zaɓinsa ba ya bar na annabi. Saboda haka zaɓin annabi shine a je sallah a masallaci. Wannan shine abin da ya kamata.
Laruri ne ya kama kuma.
Wanne laruri ne? Ba wani laruri, ya rufe shago kawai ya je sallah. Akwai larura da tafi sallah?
Babu.
Wace larura ce da abin nan ɗin? Laruran fa shine bacci ko mantuwa
Kawai.
ko rashin lafiya. To ba ɗaya daga cikinsu, bai yi bacci ba idanunsa biyu, bai manta kuma da sallar ba, yana tuna da ita. Ka gane? Kuma lafiyarsa kalau yana yi wa mutane aski. Sai kawai ya taka ya je masallaci ne ba zai ba. Kar ka ɗaure masa gindi, kawai ka bar shi ya tafi masallaci. Ka rufe shago malam, muna baka shawara. Ka rufe shagon ka ka je ka yi sallah. A kowane taku an baka lada, an ɗaga darajarka, an kuma kankare maka zunubi. Wanne ne abin zubarwa a ciki? Ka yi wannan, za ka ga ma askin ya fi maka alheri, ya fi maka albarka. Da ka zo ka mai da shagon ka kawai wai nan ne masallacin da za ka yi sallah ko nan ne wurin sallah. A'a, ka rufe shago ka tafi masallaci ya fi maka alheri, ba wata larura.
To. Allah saka da alkhairi.
Yau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Oke, magana daga ina?
Ina magana ne da Malam Haruna da gyaran agogo ba ce wa lokacin kuciya kuciya ga gaske.
Na'am.
Ina Malam Adamu da Kwalo minna da wannan faɗakarwa da yake nan da ƙoƙari da yake a kullum ina sauraron sa kowanne rana daga na dare zuwa safiya. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya maka albarka ya bayar da
Amin. Amin.
Amin ya
Amin.
Na gode, na gode wallahi, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka alheri,
Amin. Amin.
Amin.
Amin, na gode.
Allah ya saka maka aljanna
Amin.
Amin.
ya
Amin.
Amin.
Amin, na gode.
Allah ya kan iyaye, Allah ya saka
Amin.
Amin malam.
maka albarka,
Amin.
Amin, na gode.
amin ya Allah.
Madalla muna godiya.
Amin, na gode.
Da ka da lafiya ku saurari ku bala ne da jara agogo ba zuwa ne gobe ya ku ya ku
Madalla. To muna godiya, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Bakar yaya, ina maka fatan alkhairi da kai da malam.
Muna godiya.
Da suna na Tanzilan Muhammad, ina kiran ku daga Malami.
To.
Na'am.
Malam, tambaya ta ita ce, irin bashin da ake karɓa na taki ɗin nan, sai a baka bashin taki a ce an baka shi a 5,000. Yana a kasuwa za ka sayi shi 5,000, amma in suka zo karɓa za su ce sai ka biya ₦8,000. To wannan kuɗin yana daga cikin nau'in riba ne ko ko?
Na'am.
Sannan kuma tambaya da na biyu. Ina da dukiyata, ana aikata wani abu wanda ana neman kuɗi amma kuma ba wata hanya mai kyau ba. Amma ban sani ba. Ko ban san wannan abu ake yi da wannan dukiyar ta ba. To ya matsayin abin yake?
Na'am.
Ina muku fata alheri.
Na farko dai duk wanda zai ba da bashi, wato bashi wani abu ne wanda ake in kaga an yi shi buƙata ce ta taso. Domin in babu buƙata babu maganar ma bashi. Shi kuma bukaci so ake a rangwanta masa, ba so ake a tsananta masa ba. Da haka duk wanda kaga ya zo yana neman bashi, to kamar ta tsuke masa ne, ya rasa abin da zai yi. Shi kuma musulunci so yake to a sauƙaƙa masa. Shi yasa aka hana bashi da ruwa. Idan zan karɓi kuɗi 10,000, to 10,000 ya kamata in biya. Kai in ma ban samu ba an ce in yi bayani. Idan na yi bayani wani lokacin da aka sake saka mun ban biya ba, Qur'ani yake da za a yafe mun da shi ne. Wa an tasaddaqu khairul lakum, da za ku yafe shi ne yafi alheri. To wannan kuɗi da kuɗi kenan. To amma yanzu wannan matsala ce wanda taki ne da taki, taki ne da kuɗi da kuɗi. Saboda haka ga hukuncin zai sha bamban. Idan kuɗi da kuɗi ne aka baka 5,000, sannan aka ce ka biya 8,000, to wannan ƙarara riba ce. Idan ɗan kasuwa ne yake sai da kaya, sai ya zamanto cewa wannan kayan idan kuɗi a hannu ne 5,000 ne, idan kuma bashi ne ba za ka biyan ba 8,000 ne, to akwai cikin malamai wanda suke kallon wannan ya halatta. Waɗansu daga ciki. Amma kamar malikiya suna kallon farashi biyu akan kaya ɗaya zai zama haramu, riba ce. Saboda da mai bashi da mai kuɗi a hannu duk ya kamata farashin su ya zama ɗaya. Wannan shi abin da suke kallo saboda tausayawa. To amma tun da yake akwai shubuha, kamata yayi da wanda zai bayar da wanda zai karɓa duk su haƙura da wannan shubuhar. Takin da ka bayar a baka 5,000, nan zo biya dawo da kaka a biya ka 5,000. Wannan shine abin da yafi dacewa, kuma shine yafi ba da kwanciyar hankali, kuma shine yafi ba da salama a zuciyar wanda ya karɓa da zuciyar wanda shi kuma ya bayar. Zai ga ba wata shubuha, domin ai yanzu an samu wata shubuha ce, shi yasa mai tambayar yake tambaya, saboda ƙarin da aka samu na 3,000 a kai. So a kawar da wannan bakin, a kawar da wannan ƙari na 3,000, shi ne abin da ya fi cancanta, kuma shi ne ya fi kusa da tausayawa, shi ne kuma yake kusa da addu'ar annabi ta shafi wanda ya bayar. Ya saya da sauƙi kuma ya sayar da sauƙi, Allah ya masa rahama. Wannan shi ne abin da ya kamata.
Na'am.
Tambayarsa ta biyu kuma da yake magana cewa wai yana neman kuɗi amma ana wani aikin sabo da kuɗin kuma bai sani ba. To ai abin da baka sani ba wannan ba za a kama ka da laifinsa ba. Amma daga zarar ya bayyana kuma wajibi ne kai ƙoƙarin ka ga cewa ka kawar da wannan aikin sabo. Don kada ka bar dukiyarka kuma a rinka aikin sabo da ita. Wannan shine abin da ya kamata. Amma abin da duk aka yi kai baka san shi ba, kuma ka hana, ka saka ka'idoji, wannan ba za a kama ka da wannan laifin ba, sai dai a kama wanda ya aikata da wannan laifin. Wallahu a'lam.
Na'am, to Allah saka da kai. Wancan mai maganan sallah shago ɗin nan ya turo sako ya ce akwai sallar ta lafiya ce kamar sallar walaha haka yake nufi.
A wannan babu matsala, zai iya. Na ɗauka sallah ce ta farilla.
Na'am.
Farilla ya je masallaci.
Na'am.
Walaha in inda ya samu kansa ya yi ta babu laifi, amma ita ma da an fi son ya yi ta a ɗakinsa. Don manzo Allah ya ce ku sanya wani ɓangaren rabon ibadar ku a cikin ɗakunan ku.
Na'am.
Kada kuma yadda ɗakunan ku zamanto kamar makabarta ba a sallah. To amma watakila yana yin wasu nafilfili na dare, amma walaha kuma yana gurin neman kuɗinsa, babu laifi yayi.
Na'am.
Wannan ba wata matsala.
Na'am.
Zai iya yi.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam, na sake dawowa. Mai sana'a kamar haka ɗan canji don ya sa in tambaya.
Ok, na Lagos ne? Na'am.
Yakan canji sefa na Kamaru.
Mai sana'ar canji. Kaɗan rage muryar rediyon ka, yana ɗan shigo mana.
Yakan canji sefa na Kamaru.
Na'am.
Idan ya canji sefa na Kamaru, sannan ya tafi da kuɗin Kamaru ya sa a banki, sai a ba shi dalar Amerika. Sai ya dawo da dalar Najeriya sai ya zo ya siya.
Ya sayar.
Shin wannan abu Ya tambaye ni yaya tsarkakiyar abin yake a tsari na addini, saboda yanzu haka suna tare, suna da yawa suna kallon ku a TV. Wannan tambaya da ya ɗazu ya ji ya samu natsuwa ba na yi wasa ba.
Na'am.
Shi ne ya ƙarshen dai tambayar da ya sa ni tambaya a kansa.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara masa nutsuwa, kuma ya kiyaye mu dukkanmu, kuma Allah ya sanya ma dukiya albarka.
Amin ya Allah.
Ya muna wannan fata, Allah ya tsarkake mana dukiyar.
Amin ya Allah. Na'am.
Dangane da kuɗi, ya halatta a yi safarar kuɗi jinsin da ba ɗaya ba kuma a sayar da su da riba ba riba ba. Ya halatta ya sayi saifa ya sayar da su da dala. Ya halatta ya sayo dala ya sayar da su da saifa.
Da naira.
Ya halatta ya sayar naira ya sayar da wa mai buƙatar dala, kuma an yadda kowanne zai iya ba da riba a kansa ya ƙara ma abin da yake son ya ci riba.
Na'am.
Abin da kawai aka hana shine kuɗi su zama jinsin su ɗaya sannan a sayar su da riba, wannan shine riba. Misali yanzu akwai naira 1000, akwai 500, akwai 200, akwai 100, akwai 50, ko akwai 10. A wannan duk nau'in kuɗi ne amma sunan su naira da naira. To su idan za a saye su ba dama mai 1000 sabuwa ya ce a saye ta 1050. Wannan riba ce. Da tsohuwarta da sabuwarta duka balin su ɗaya ne. Amma idan ka sayo dala sannan kana son ka sayar da ita wa mai naira, to ya halatta ka ci riba, ya halatta. Haka nan idan ka sayo sefa wani yana son ta zai siya da dala, ya halatta ka ci riba. Idan ka sayi pound, wato wani yana son dala ko euro, duk waɗannan idan za ka saya aka baka riba a kansu ya halatta. Amma jinsin kuɗi da kuɗi ba a sari ba a sari.
Ya zama kamar dala da dala ko naira da naira.
Kamar dala da dala ko riyal da riyal, waɗannan a tsakaninsu ba a cin riba a tsakani. Amma wani jinsin ya zo ya ci riba akan wani, wannan ya halatta.
Na'am.
Saboda haka 'yan canji da suke canjin za a je a sayi dala da naira ya halatta. An gane? Ya za ka je ka sayi naira da riyal da riba ya halatta. Amma ba dama ka sayi naira da riba da naira. Wannan riba ce a ciki don kima su ɗaya ne, ba su da wani bambanci.
Na'am. Na'am.
So Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana daga ina?
Allah baka yana muku fatan haka da kai da malam.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya.
Mai magana Adamu mai Kawasaki garin Kanji.
To Malam Adamu, a gurguje kai ne mai kiran mu na ƙarshe, ba lokaci, mu je.
Mai tambaya na malam, wato wucewa gaban mai sallah musamman cikin masallacin makan salawati. Wasu ƙofa ɗaya, wasu ƙofa biyu, akwai uzuri ne wucewa gaban masalla?
Uzuri?
To uzurin dai guda ɗaya ne idan misali an daidaita sahu wani ya wuce, nan ma saboda hadisin ɗan Abbas shi ana kallon babu laifi saboda ya zo masallacin Juma'a ya wuce ta tsakanin sahun mutane ya je ya ɗaure dabbarsa sannan ya dawo, ya ce kuma ba wanda ya masa inkari da mutanen da suke masallacin da manzo Allah.
Na'am.
Wannan sai ya zama to idan an wuce babu, amma dai abin da ya fi soyuwa shine kar ka wuce ta gaban mai sallah. Idan ya saka sutura ka wuce ta bayan suturarsa. Idan babu wani abu to kamata ya ka kewaya ta bayansa ko kuma ka yi haƙuri. Sannan akan wannan kuma jan hankalin da za mu yi wa mutanen da suke shigowa masallaci suna nafila. Wani idan ya zo sai ya tsaya bakin ƙofar da ake wucewa sai ya tada nafila a gurin. So jan hankali shine ka sa ƙofar ta zama a bayanka.
Ka sauƙaƙe wa mutane.
Sai ka sauƙaƙa wa mutane, kowa ya zo sai ya wuce. Amma ka zo bakin ƙofa ka tsare kuma kana nafila. To kowa in ya zo sai ya tsaya. Shi yasa wani lokacin sai ga an ɗan yi layi a cikin masallaci saboda wani kawai ya tare bakin hanyar. Wannan ba haka ya kamata ya zamanto ba. Idan ka zo za ka yi nafila ko kafin liman ya zo ne ko bayan an idar da sallah, to ka kauce ma bakin ƙofar da mutane suke wucewa. Nemi wani guri da inda kana ganin ba za a wuce ba sai ka tada nafilar ka a gurin.
Na'am.
Wannan shine abin da yafi.
To Allah saka da alkhairi ya karama kallahu, da kuma wannan tambaya za mu dasa aya a cikin shirin na wannan makon baki ɗayansa. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da kuke kasancewa da mu a koda yaushe domin ƙaruwa da kuma samun ilimi da waraka akan cututtuka da suke damun mu, musamman akan abin da ya shafi addini. Akramakallahu, muna maka godiya ƙwarai da gaske da kake aro lokacinka.
Ni ma na gode.
A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa muku, sunana Abubakar Yahaya da ke fatan za mu da ku wani makon a cikin sabon shirinmu na zauren Sheikh Ali Muhammad Kuro. Assalamu alaikum warahmatullah.